Assalamu alaikum warahmatullah. Ana zancen Burkina Faso tana aikinta ita kaɗai. Kaftin Ibrahim Traore ya bunƙasa arzikin shi daga cikin ƙasa ke hiddo komi. Boom! Sai ga Burkina Faso ta ciyo bashi, kuma bashi ma mai yawa. Babban magana. Sannan kuma da ƙarin labarai, musamman ma diplomasiya da ƙasar Mali, masha Allah, ta kama, da sauran labaran ƙasashenmu na AES. Da farko dai, amma zancen zaɓen ƙasa Cote d'Ivoire, gobe ranar 25 ga wannan wata na Oktoba za su je su jefa ƙuri'an sabon zaɓen shugaban ƙasa, cikin lokaci wanda ana ga kaman akwai hayaniya da yawa ta tarzoma da zata taso. Mu dai fatan mu ga Cote d'Ivoire, muna fatan wannan zaɓe ya zo ya huce cikin lafiya, tunda ƙasa ce ta cikin region kinmu. Duk da bambancin siyasa da muke da, ban mu ma Cote d'Ivoire fatan wani abu ya zo ya tada tarzoma kamar waccan da muka gani lokacin da aka yi tsakanin shi Alassane Ouattara da Laurent Gbagbo. Kenan muke fatan insha Allah zaɓe ya zo ya ƙare na Cote d'Ivoire, kuma kowa wane ne ya ci zaɓe ya ƙare cikin zaman lafiya, kuma Allah ya kare 'yan uwanmu da suke cikin Cote d'Ivoire bi iznillah. Abun alfahari, abun jinjina, abun godiya, idan muna tunar Préfet kin Bilma, tun kusan fiye da shekara ɗaya da rabi ina ga ko lokacin da 'yan ta'adda suka ɗauke shi tare da shi da masu tsaron shi, to alhamdulillah ya samu ya hito, an sake shi. Anan muke gode ma duka kowa da kowa wanda suka sa hannunsu da bakinsu da effortkinsu da a samu a saki amma préfet na Bilma. Muke mishi fatan kuma insha Allah komawan shi gida lafiya ya zamanto cewa shikenan duka ƙarshe ne na wani duka wata tarzoma da ta same shi, da ta samu famun shi, da ta safi mutane ma a wajen Bilma. Kuma da fatan gaba insha Allah za a kare. Muke ƙara jinjina ma duka kowa da kowa, ko hukuma ko kuma wasu mutane daga ƙasa na bayan fage wanda suka sa hannunsu, suka sa bakinsu da a saki wannan préfet na Bilma. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara kawo tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai bashin Burkina Faso. Burkina Faso ta ciyo bashin miliyar 30, miliyar 30 daga banki na Afirka wanda ake kiran shi Banque Ouest Africaine de Développement, BOAD kenan. In ciyo bashin wannan miliyan 30 kin, suka ce don bunƙasa wurin haƙo zinariya a wani wuri guda biyu wanda suke kiran shi Bangu da Wanyon. Cikin gyaran ƙasa da suka ce wanda za su kama su yi na gyare-gyare da Kaftin Ibrahim Traore yake. Bashi na miliyar 30. Mu kuma mun gani wai in Nijar ta ciyo bashi daga ko Banque Mondiale ko kuma daga ita BOAD kin ko kuma daga wani ma banki ne, sai mu zo muna cewa ina ne kuɗin mu, ina ne wane ne da wane ne. Ga Ibrahim Traore kin da kanshi ya ji ya ciyo bashi daga wani banki, kuma ba ma ƙaramin bashi ba. Ana uwa, ya kamata mu gane abu mai muhimmanci. Ƙasashe a duniya babu ƙasar da ba ta ramshan bashi don ta bunƙasa ƙasan shi, har ma manyan ƙasashe irin su Amurka, irin su Faransa, irin su China, irin su Rasha, babu ƙasar da ba ta da bashi a bisa kanta. Amma abu mai mahimmanci ana abu biyu ne. Na farko, shuruɗan da kake amsan bashi. Ƙasashenmu na Afirka, musamman in mun je ramtar bashi, sai ya zamanto shuruɗan da ake sa mana, kaman ƙarin da ake sa mana nisba, sai a riƙa sa mana babba. Misali, sai kaga ƙasashen Afirka ana ƙara musu daga wajen 10 zuwa 15 na ƙari, su kuma ƙasashen Turawa zaka ga wasu kawai ana ƙara musu kashi 3 ne na ɗari na bashin da suka ci. Zalunci wanda ƙasashen Afirka suka kasa neman su yi magana don su gyara shi. Na biyu, sai ya zamanto kuma har ma shuruɗan biya bashin sai a riƙa ɗaukan lokaci daga ko Banque Mondiale kin ko kuma ma wani banki ne, wanda abu ne bai ya gyara ƙasashe namu na Afirka. Babban mugun abu na bashi, bambancin shi da ƙasashenmu na Afirka da sauran ƙasashe wanda suke amsa suna abun kirki, shine na cewa bashin ƙasashenmu na Afirka duk yawanci in ya zo aljihun 'yan siyasa ne yake zuwa da maikwanta ba su aikin da shi. In sun ciyo bashi, da wuya kaga an sa kashi 10 cikin 100 a cikin aikin ƙasa. Wannan shine matsalan bashi, ba ramtan bashi ba. Kenan dan Burkina Faso ta amshi bashi ba wani abun a zo a yi kuka ba ne, a yi wani abu wai ba ta ɓace musu ba ne. Kowace ƙasa tana cin bashi. Bambancin kawai harkan cin bashi shine na cewa in mahukumta sun amshe shi su yi aiki gidan gyaran ƙasa, ba su yi aiki ba don ya shiga aljihunsu. Kuma muna fatan ko daga Niger kin, ko daga Mali, ko daga Burkina kin, duka bashishshika da muka amsa ko daga bankuna na cikin Afirka ko daga bankuna na waje, da fatan cewa sun yi su ne cikin shuruɗai wanda ba za su sa mu ba cikin wani mugun hali na economy kamar yadda muka gani abin da ya faru da 'yan siyasa. Mun dawo ƙasarmu Niger, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya karɓi bakuntakan ambassador kin ƙasar Emirate, ƙasa wanda take tare da su Dubai kenan. Sun tantana bisa harkoki wanda har ma su yi maganan bunƙasa arziki daga bakin shi kanshi ambassador kin da ya hito daga Haɗuwan da suka yi da Prime Minister, ya yi magana, ya ce akwai abubuwa da yawa na bunƙasa arziki wanda ƙasan shi Emirate tana so ta zo ta kama tare da Niger don su kama su yi. Ƙasar Emirate ƙasa ce yanzu in dai zancen bunƙasa arziki ne, ba sai an yi magana ba. Muna da abubuwan wanda suna iya zuwa su sa kuɗin su da a bunƙasa arziki, musamman ma harkan zinariya, musamman ma harkokin tourism. Muna iya koya da wajen su, da Dubai da sauran ƙasa da sauran garuruwan su cikin desert ne zalla, babu wani abun a zo a gani, amma suka maida su gari wanda yau kowa yana sha'awan ya zo. Muna da desert masu kyau, muna da wurare masu kyau irin su Tumiya. Muna iya karuwa da ilimin su, mu gani mu ma ya ne zan mu bunƙasa tourism, tunda tourism shi ma cikin majalin bunƙasa arziki ne a cikin ƙasa. Daga cikin ziyarce-ziyarce da ministan lafiya yake a Maraɗi, mun gani Maraɗi bayan an kai ma Tawa, mun gani su ma yanzu an kawo musu wani abu da ake kiran shi SAMU, Service d'Aide Médicale d'Urgence. Wannan abu ne wanda da motoci kuma da an yi ɗakuna wanda tsawon sati, cikin dare, cikin rana, har akwai numéro wanda 15 ne, 15 kawai za ku danna a wayanku, duk inda kuke a cikin Maraɗi kyauta ne. In wani abu na rashin lafiya ya faru, nan da nan wa'annan mutanen za su zo da gudu. Suna da motoci ambulance, kuma suna da wuri da likitoci wanda za su riƙa shiga da wuri-wuri, abu da wanda na rayuwa ko mutuwa, nan da nan a kama. Insha Allah, tare da ikon Allah, likitocin nan su tsiran da mutum, musamman ma abubuwa da suke faruwa, ko accident Allah ya kare, ko kuma wasu rashin lafiya masu haɗari tsakar dare, ko kirayi 15 a cikin Maraɗi. Tawa su ma suna da 15 ne, duka kyauta ne na harkan urgence. Muke jinjina ma minister na lafiya a cikin Niger da yake wannan ƙoƙari tare da partenaire wanda suke sawa don su kawo gyara na gaske a cikin Niger, kuma da duka likitoci namu na cikin Niger. Da fatan kuma insha Allah wannan SAMU ta Maraɗi zan ta amfanin mutanen Maraɗi insha Allah cikin kare lafiyar ɗan adam da ceton rayuwar mutane. Daga ƙarshe kuma diplomasiya. Ƙasar Mali, ambassadeur guda takwas sun zo sun aje sababbin takardunsu na aiki. Ambassadeur kin UK, ƙasar Ingila kenan, da sauransu, da India, da Palestine, da Senegal, da Belgique, da ambassadeur kin Guinea Conakry, da Allemagne, da Sudan ma a karon farko sun kawo ambassadeur a cikin Mali. Wannan cikin diplomasiya ne. Alhamdulillah, gashi nan ƙasashen AES, duk da cewa ana hitawa ana mana ƙarshe ƙarshe wai diplomasiyar mu tana ɓacewa, amma dai gashi nan musamman ma Mali da Burkina Faso wurin diplomasi gaskiya sai dai mu ce masha Allah, sun san me suke kuma sun san ya ne suke yin abubuwa don su kawo amfani ga ƙasashen su. Labaranmu kenan cikin gaugawa na ƙasashen mu na AES. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. A fatan kun yi sallan Juma'a lafiya. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.